إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan yan uwa ba su manta ba, yau 28 ko da bakwai ko ga watan Sha'ban, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 30 da watan uku, shekara 2022. Kamar yadda muka sani, ci gaba da karatun littafi sharhu arba'in an-nawawi na babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, aw rahimahumallahu ta'ala. Allah ya masa rahama su biyu da sauran musulmai gaba ɗaya. Za mu tashi qauluhu rahimahullahu: rawahu Imam al-muhaddithin Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Bukhari min Bukhara, wa huwa Imam al-muhaddithin, wa Muslim bin al-Hajjaj, wa Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, fi sahihayhima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, أي صحيح البخاري وصحيح مسلم، وهما أصح الكتب المصنفة في علم الحديث. ولهذا قال بعض المحدثين: إن ما اتفق عليه لا يفيد الظن فقط، بل يفيد العلم. Wannan shine wurin da za mu tashi. Ma'ana wannan hadisin, malaman hadisi guda biyu, shugabanni na malaman hadisi guda biyu su suka ruwaito hadisin. Shine baban Abdullahi Muhammad dan Ismail dan Ibrahim dan Mugira dan Bardizba al-Bukhari, mana min Bukhara, mana daga garin su Bukhara kenan. Wa huwa imamul muhaddithin, shine shugaban malamai na hadisi. Wa Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, da kuma Muslim dan Hajjaj dan Muslim al-Qushairi, mutumin Naisabur. Fi sahihaihim alladaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, a cikin sahihansu guda biyu, waɗanda wannan sahihi ɗin nan guda biyu su suka fi inganci cikin littafan da aka wallafa, ai sahih al-Bukhari wa sahih Muslim, wa huma asahhu al-kutub al-musannafa fi ilmi al-hadith, su ne mafi ingancin hadisan da aka wallafa a cikin ilimin hadisi. ولهذا قال بعض المحدثين, saboda haka ne wasu daga cikin malaman hadisi suke cewa inna mattafaqa alaihi la yafidu dhanna faqat, bal yufidu al-ilma. Cewa banda Imam Bukhari da Muslim suka ittifaki a kansa, aka samu Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, ba yana fa'idantar da ilimi na zanni ba, zato ba kawai, a'a, yana fa'idantar da ilimi na yaqini ma, ilimi na yaqini, saboda hanyoyin da suka bi, sharaɗin da suka sanya wajen sanya wannan littafai, hanya ce wani take za ta tabbatar da ingancin hadisin kuma tabbatuwarsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa min hada ya ce wa sahihul Bukhari asahu min Muslim, littafin Bukhari shi yafi inganci kuma fiye da Muslim in an raba su kenan, in an raba su su biyu. لأن البخاري رحمه الله تعالى يشترط في الرواية أن يكون الراوي قد لقي من روى عنه. Domin shi Imam Bukhari ya sanya sharaɗi akan ruwayan hadisinsa cewa sai an samu marwayacin hadisi ya zamo ya haɗu da wanda ya ruwaito hadisi daga gare shi. Kun fahimta ma'ana haɗuwa? Ma'ana sai an tabbatar sun taɓa haɗuwa tsakaninsu.
Ba wai kawai za ce sun yi zamani ɗaya ba, a'a, sai sun haɗu tare, an taɓa tabbatar da cewa ga inda suka haɗu suka zauna kila tare ko kuma suka haɗu a wani lokaci. Wa amma Muslim rahimahullahu ta'ala fa yaktafi bi mutlaq al-ma'asara ma'a imkanin luqi wa in lam yuthbit laqiyahu ko luqihi. Yake cewa amma shi Imam Muslim shi yana takaituwa kawai da mutlaqin mu'asara, in dai wanda ya rawaito hadisi daga malamin sa aka ce sai zamani ɗaya ko ba a tabbatar da sun taba haɗuwa ba, ba ruwan shi, zai karɓi hadisin sa in dai an tabbatar sun yi zamani ɗaya. An fahimta? Amma tare da me? Da imkaniyan luki, ma'ana sai an tabbatar da sun yi zamani ɗaya kuma wannan zai iya yiwa sun haɗu ma, to shine zai karɓi hadisin sa. Wa in lam yuthbit luqiyahu, ko da bai tabbata cewa sun haɗu ba, Muslim zai rawaito hadisin. Mana idan wani malami ya rawaito hadisi ya ce daga malam wani, to in dai ya diba ga cewa sun zamani ɗaya zai iya sun haɗu, to Muslim zai ɗauki hadisin ko da ba su taɓa haɗuwa ba. An fahimta? To shi ko Bukhari sharaɗinsa ya fi wannan ƙarfi, shi dole sai ya tabbatar sun taɓa haɗuwa, sai ya nemi tarihin su, eh, sun zamani ɗaya, sannan kuma sun taɓa haɗuwa, sannan zai karɓi hadisin. Mun fahimci bambancin su? Saboda kaga wane fi wanda ya fi shine wanda ya tabbatar da ingancin haɗuwa tsakani. Kamar kai ne ka ce ba za ka karɓi labarin mutum ba har sai in ya ji daga bakin wanda ke sai isar da saƙo daga gare shi. Ya fi ka zama mai ka kiyaye kanka daga ƙarya fiye da wanda zai ce mai in dai wani ne to ai unguwarsu ɗaya da wani, taiwa ya ji wajen shi kai tsaye, taiwa kuma ba wajen shi je kai tsaye ba. An fahimci wannan? To kaga wanne fi inganci na farko? Mun fahimci wannan? To wannan shi yasa ake gabatar da Bukhari akan Muslim. Wa qad ankara ala man yashtaritu liqa fi awwal sahih inkaran ajiban, فالصواب ما ذكره البخاري رحمه الله أنه لا بد من ثبوت اللقي. Yake cewa wa qad ankara ala man yashtaritu liqa, wai wasu inkari akan wanda ke sanya sharadin sai an haɗu. Ma'ana shi Bukhari da ire-irensa da suke cewa sai an samu haɗuwa tsakanin marwacin hadisi da malaminsa sannan zai karɓi hadisin, wai sun mai inkari cewa wani abun bai dace ba. Fi sahih aw fi awwal sahih, ma'ana cikin awwal sahih, inkaran ajiban, sun mai inkari ne wanda ke abin ban mamaki. Fasawabu ma zakarahu al-Bukhari, abin da ke daidai shine abin da Imam Bukhari ambata rahimahullahu ta'ala, annahu la budda min thubutil luqi, yanda yake shine me ba makawa dole sai an sami tabbatuwan haduwan wanda ya ruwaito hadisi daga wanda ya ruwaito, sai an tabbata sun haɗu, saboda me guje ma irin an ci an ci. An fahimta? Shi yasa ko mu ma a cikin ba da labarai na duniya ma manzala ya kyamatan mana an ce an ce, ko ya ce wa kariha lakum qila wa qala, an ce an ce, wannan an kyamatan mana. Yanzu ka ji labari wai an ce wani ya ce kaza, kai ma ka je ka ce me wai an ce wani ya ce kaza. Idan tambaya wane ne ya ce wane ne ya ce wannan, kana da amsa? Baka da amsa. Labarin kana da ƙarfi? Bai da ƙarfi. Da akwai daidai, akwai sun yi kama da wanda zai ce ni na ji labarin daga bakin shi ya faɗi. Eh, ko an tuhume ka, za ka zo ka riƙewa wanda ya baka labari, ka ce daga bakin shi ka ji, saboda haka ni ma na ji na isar, kuma an ce man abun ba gaskiya ba ne, ya abun yake? Mun fahimci wannan? Na'am. Walakin zakara ulama anna siyaq Muslim rahimahullahu ta'ala ahsanu min siyaq al-Bukhari. Sai dai malamai sun ambata cewa yanayin koro hadisai na Muslim ya fi kyau fiye da na Bukhari. Koro hadisin ya fi kyau fiye da na Bukhari. Saboda me? Saboda shi Muslim kuma yana da ka'ida wanda Bukhari bai da shi. Idan isnadi sun kai biyar a cikin hadisi da zai koro su ne gaba ɗaya. Zaka ji fara haddathana fulan an fulan an fulan an fulan, sai ka ce ha haddathana fulan an fulan an fulan, sai ka ya ƙara cewa ha. Me ma'ana ha? Hawala al-isnad, ma'ana ya koro isnadi ta hanya daban, sai ƙara koro wata hanyar daban, sai ƙara koro ta hanyar daban, in ya gama sannan ya koro hadisin gaba ɗayan shi. To wannan siyakin yafi nawa? Yafi na Bukhari. Shi kun Bukhari na koro isnadi guda ɗaya ne. Shine ma'ana abu na malai ke magana.
Mun fahimci wannan? Ya kamata ɗalibai ilimi su riƙe wannan ka'ida da malai yake kawowa, saboda zai taimaka mana sosai idan muka riƙe wannan ka'ida. Li'annahu rahimahullahu ta'ala yadhkuru al-haditha thumma yadhkuru shawahidahu, domin shi Imamu Muslim yana ambato hadisi da shawahid ɗinsa, ma'ana da ruwayan da wasu suka zamo sun ruwaito hadisin kwatankwacin wannan ɗin, sai koro isnadin kamar da muka bayani ɗazu. Wa mutabi'ahu wa mutaba'atuhu, kuma yana koro hadisi da mutaba'ansa, ma'ana wanda suka bi shi wajen wannan ruwaya din. Fi makanin wahidin, a cikin wuri ɗaya yana sai koro hadisi guda ɗaya, amma kamar ne bayani zai koro isnadai kila sun kai huɗu ko biyar ma a wannan gurin. Wal Bukhari rahimahullahu yufarriqu al hadith, fa fi sina'ati Sahih Muslim afdal. Amma shi kuma Imam Bukhari yana bambanta hadisi, kawai wannan zai koro isnadin sa, can ma in ya je zai iya buƙatar sai ƙara koro wani isnadin sa. Yace to saboda haka a cikin wajen sina'a, wajen tsara hadisin da tsara isnadin hadisi, to Sahih Muslim ya fi Sahih Bukhari. Mun fahimci wannan? Mun fahimci matsalan guda biyu. Wajen ƙarfin inganci na Bukhari ya na Muslim, amma wajen kyawun tsari, wajen tsara isnadi da wasu abubuwa, wannan kuma Muslim ya kece ma Imamu Bukhari. Mun fahimci wannan? Wa amma fi ruwayati wasihhati fa Sahih al-Bukhari afdal. Malai ce amma wajen ta ɓangaren ruwaya da kuma inganci, to Sahih al-Bukhari ya fi Muslim, kamar ne bayani yanzu. Yace tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimi ladayya wa qalu ayyuzaini tuqaddamu. Yace wasu mutane sun yi jayayya, sun yi tashajur tsakaninsu a cikin Bukhari da Muslim. Wana wani baiti ne. Ladayya wa qalu ayyuzaini tuqaddamu, suka ce wai wanne daga cikin waɗannan guda biyu din za a gabatar? Fa qultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni sina'ati Muslimu. Yace sai da ce ai Bukhari ya kece ma Muslim wajen inganci, kamar yanda shi kuma Muslim ya kece ma Bukhari wajen kyautata tsarin hadisi. Mun fahimci wannan? Na'am. Qala ba'du ahlul ilmi, wasu daga cikin malaman mabota ilimi suka ce walaula al-Bukhari ma raha muslimun wala jaa li'annahu shaykhuhu. Wasu na cewa batun ma Imam Bukhari ba, ai Muslim ma ba zai iya yin wannan littafin nasa ba, saboda shi malamin sa ne. An fahimta? Bukhari malamin Muslim ne. Kuma wa ya fara yin tsarin hadisin zai kawo ingantacce? Bukhari ne. Awwalu jami'ul hadith wal athar Ibn Shihab amir lahu Umar. Wa awwalul jami'u bil abwabi ko lil abwabi jama'atun fi waqti zuqtirabi kabin Jurayj wa Hushaym wa Malik wa Ma'mar wa walad al Mubarak. Wal awwalul jami'u bi iktisari ala sahihi faqat al Bukhari, fal muslimun min ba'dihi fal awwalu ala sawabi ahsanu. Har zuwa ƙarshen da yadda ya kawo magana kansu. Ma'ana wanda ya fara cewa zai kawo hadisi ingantattu kawai Imam Bukhari ne. Muslim shi ma kora daga gari, ya koya daga gare shi ne. Daga baya sai Ibn Khuzaima su biyo baya, sai Ibn Hibban su biyo baya, da sauran suka biyo bayan su, su ma su biyo baya duka, kamar irin su Ibn Nasir Albani, Silsilatu Hadisi Sahiha, duka sun biyo bayan waɗannan ne. Bayan Bukhari shine ke da ɗaukan wannan ragama guda ɗaya ta farko, shi ke da dukkan wani lada akan wanda ya ɗauki wannan tsari. Saboda haka batun Bukhari ba da Muslim ma bai sami tsarin wannan hadisi shi ma inda ya tsara ba. Fal hadithu idan sahihu yufidu al-ilm al-yaqini. Malai ce saboda haka wannan hadisi da muka karanta din yana fa'idantar da ilimi ne yaqini, saboda hadisi ne mai daraja na ɗaya a duniya gaba ɗaya. Hadisi na da cikin mai hadisi na daraja guda abin a duniya gaba ɗaya, saboda duk hadisi da aka samu Bukhari ya ruwaita, Muslim ya ruwaita, shine hadisi mafi inganci a duniya. Yasa ce me wali hadha quddima marwi zaini fal Bukhari fa mali Muslim. Saboda haka da aka gabatar da ruwaya waɗannan guda biyu din, Bukhari da Muslim. Fal Bukhari sannan sai ruwaya na Bukhari shi kadai. Mun fahimta? To shi kuma hadisi an ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Kaga shine me hadisi mai daraja ɗaya, saboda kana fa'idanta da ilimi ne ƙini ne, ba zan ba, ba zato ba. Ilimi ne ƙini cewa hadisi bai da matsala, yaqini.
Saboda me? Tatabbu wastiqra, bibiyan da aka yi na tarihin yadda hadisi ya zo da kuma yawan karance-karance da aka yi littafan musulunci, shi ya tabbatar da haka. Mun fahimta? Walakinahu laysa yaqiniyan bil aqli, wa inna ma huwa yaqini bin nazar li thubutihi an nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce amma ba wai na nufin yaqini na ƙwaƙwalwa ba, mana kawai yaqini na ƙwaƙwalwa ce wai ƙwaƙwalwa ta tabbatar da cewa wannan yaqini babu matsala ba. A'a, yaqini ne na nazari, nazari na ilimi. Mana ai nazarin hadisin, an koyi iliminsa, an tabbatar da tarihinsa da ingancinsa, an tabbatar da tabbatacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce mai li thubutihi an nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ingantuwansa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min fawaidi hadha alhadith, mala ya ce daga cikin fa'idodin za mu koya a cikin wannan hadisin, ya ce hadha alhadith ahadul ahadith allati alaiha madar alislam. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin hadisan da musulunci ke zagayawa a kansu. Duk abin da za ka yi a duniya sai ka yi amfani da wannan hadisin, ko babu? Sai dai ba ibada ba ce, amma duk abin da shafi ibada dole ka amfani da wannan hadisin. Kaga musulunci na zagayawa a cikinsa ko? Wani zai azumi, wani zai sallah, zai zakka, zai haji, zai wasu abubuwa na ibada, na filfili ne ko ma menene, idan bai gyara niyya ba ya aikin banza, ya yi gini ne a inda ruwa zai kwashi. Mun fahimta? Saboda haka sai mutum ya ɗaura niyya, niyya mai kyau kuma. Kaga ashe musulunci na zagayawa a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin hadisin gaba ɗaya. Duk abin da zaka yi sai ka amfani da wani hadisin, sai dai in ba ibada ba ce. ولهذا قال العلماء مدار الإسلام على حديثين. Yasa malamai suka ce zagayawan musulunci yana akan hadisai guda biyu. Kuma hadal hadith, su biyu ɗin nan shine na farko wannan hadisin, wa hadisu Aisha, da hadisin Aisha wanda ke can gaba, hadisi na biyar kenan wanda za mu zo kansa insha Allah. Shi da wanda manzo yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a cikin sa, to an maida masa. Kaga shi kuma wannan yana tabbatar da wani abu na abu na wanda za mu ji yanzu malam zai faɗi. Yace fa hadal hadith umdatu a'malil qulub. Shi hadisin na farko wanda muke karanta shi yanzu akai, hadisin da muke sharhi sai yanzu nan, shi yana fa'idantar da me? Da tushe na ayyukan zuciya. Shine me? Shine niyya. An fahimta? Shine niyya. Fa huwa mizanul a'malu al-batina. Wannan shine ma'auni na ayyukan da suke ɓoye, shine aikin zuci. Wa hadithu Aisha umdatu a'malil jawarih wa mithaluhu. Shi kuma hadisin Aisha tushe ne na ayyukan gabbai, tushe ne na me? Da ayyukan gabbai. Kaga shi aikin zuciya me ake buƙata? Ikhlasi. Aikin gabbai me ake buƙata? Ya tabbatar an yi umarni shi a cikin shari'a. Idan ba umarni a cikin shari'a ba, ba aiki ba ne. An fahimci wannan? Idan shari'a bai zo da shi ba, aiki ba ne. Shi sa in muka hadisan guda biyu, tabbas wannan ya tattara abubuwan zuciya gaba ɗaya, shi kuma hadisi Aisha ya tattara dukkan wani aiki da zaka yi na gabanka, to sai akwai tabbacin umarni daga Allah ko umarni daga manzon Allah. Shi sa ce me laisa alaihi amruna, wanda ba umarni mu a wajensa, ya ce fa huwa raddun, an maida masa. Shi yasa idan aiki ya zo dan uwa, ba burge ka zai yi ba. Farko ka diba ka ga me tushen aikin. Qur'ani ne ya zo da shi? Idan a'a, to cancel. Hadisi ya zo da shi? A'a, cancel shi ma. An fahimta? An sami matsala saboda me? Ba a sami umarni daga Allah ba, ba a sami umarni daga manzo Allah ba. Sai abu na gaban za ka iya kallo ka harara shine me? Ijma'in malamai. Ijma'in malamai, ka diba ijma'in sahabbai ko ijma'in tabi'ai. In sun ijma'i akan shi ma babu laifi, zaka aiki da shi, saboda hadisi ya tabbatar da cewa me? Ba za su ijma'i akan kuskure ba. Hadisi shi ma nassi ne na hadisi ya tabbatar da cewa me? Al'umma ba za su ijma'i akan abin da ke kuskure ba. Amma duk abin da ke da saɓani akai, to kowa sai ya ja lura da menene ake da dalili. An yi saɓani akan abu ɗaya, kar ka ce to ai mu malam ya tafi akan kaza. A'a, ba malam yake kallo, me dalilin malam shi zaka bi, ba malam ba. Idan malam baya kan dalili, to ajiye shi. In wancan yake kan dalili, ko ba malamin ka ba ne, shi ke kan daidai, daidai zaka bi, ba malami ba. Wannan shine musulunci. Mun fahimci wannan jama'a? Na sai ce rajulun mukhlisun gayatul ikhlas. Wani mutum ya zo ya aiki yana da ikhlasi, matukan ikhlasi, yuridu thawaballahi azza wa jalla, yayi aiki ne yana fatan sakamakon Allah mai girma da buwaya. Wa dara karamatuhu, Da kuma gidan karamansa, wa daru karamati, kuma yana fatan gidan Allah na karamansa, ma'ana shi aljanna. Lakinnahu waqa'a fi bid'in kathiratun, sai dai kuma kash gashi ya fada cikin bid'a mai yawa. Fa nadhru ila niyyatuhu, ya ce abin da za a yi diba zuwa ga niyyarsa, najid annaha niyyatun hasana, za mu ga niyyarsa kyakkyawan niyya ce. Wa bin nadri ila amalihi, amma diba zuwa ga aikinsa, najid annahu amalun sayyi'un fi mardudun, za mu same shi aiki ne wanda ke mummuna kuma abu maidawa, li adami muwafaqati shari'a, saboda bai daidai da shari'a ba. An fahimta? Kaga a ikhlasi yayi kyau, amma a matsalan aikin, tushen aikin bai zo da asali ba, saboda ka aikin ne ba za a karɓa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata ko irin aiki babu umurnin ba cikin sa, an zala ce an maida masa. Wa misalun akhar, misali na daban, ya ce rajulun qama yusalli ala atammi wajhin, mutum ya tsaya yana sallah akan fuska fuska cikakkiya, ma'ana babu wanda kaso a cikin sallarsa. Walakin yura'i walidahu khashyata minhu, sai dai kash yana yin sallah ne saboda baban shi ya gani ya gashi yana sallah. Fa hadha faqad al-ikhlas, fa hadha faqad al-ikhlas, wannan ya sami rashin ikhlasi. Fala yuthabu ala dhalika illa idha kana arada an yusalliya khawfan an yadribuhu ala tarki salati fayakuna muta'abbidan lillahi ta'ala bis salati. Yace saboda haka ba za a sakan ya mashi ba, sai dai in ya kasance yana tsoron babansa ne kar ya duke shi akan barin sallah. Ya yi sallah dan Allah, amma kuma tare da cewa dan tsoron kar baban shi duke shi, to wannan babu laifi, za a iya bashi sakamako saboda mai niyyar shi mai kyau ne. Ya yi sallah da Allah, amma ya yi gudun kar ya zo ya jinkirta ko ya ƙi yanzu baban shi mai duka, babu laifi. Mun fahimci abin da yake nufi? Shi wannan kawai na yin sallah don baban shi ne kawai gani, kar ya zo kawai ya ce mai sa baka yi sallah ba, kawai don haka yake sallah, ba magana Allah a ciki, wannan shine ba za mu yi sakamako ba. Amma wannan ya yadda Allah ya wajabta mai sallah kuma ya yi sallah don Allah, amma kuma me, saboda kuma kar da ya baban shi zo duke shi idan ya bari, duba ba laifi wannan. Mun fahimci wannan? Mun fahimci abin da malai ke nufi? Na'am. الثاني نبي معنى فائدة تبيو من فوائد الحديث daga cikin fa'idodin wannan hadisi ya ce annahu yajibu tamyizul ibadati ba'daha an ba'di, cewa lalle yana wajaba a tantance ibadoji ɓangaren su da ɓangare, ibada wanda take wajiba da ibada wanda take mustahabba kamar muka ji a baya. Wal adatu anil mu'amalat liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'mal binniyat. Sannan kuma a tantance al'adoji da mu'amaloli saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan aiki ana masa hukunci da niyoyi. Walinadriba masalan bis salati, ya ce bari mu buga misali da sallah. Rajulun arada an yusalli adh-dhuhra fayajibu an yanwi adh-dhuhra hatta tatamayyazu an ghayriha. Mutum yana sai sallah azhar, dole ne yayi niyya a cikin zuciyarsa, niyya na tantance wannan sallah azhar daga wutanta. Mun fahimta? Wa idza kana alaihi dhuhran, idan ya kasance ana bin shi sallah azhar guda biyu, ma'ana kila je bai sallah azhar ba, yanzu kuma gashi an kira azhar, yanzu azhar nawa ke da shi? Biyu ko? Kaga na azhar guda biyu. Fa yajibu an yumayyiza zuhra ams an zuhur yau, ya wajaba gare shi tantance azhar din jiya da na yau. Idan yanzu ya miƙe zai sallah, wacce zai fara gabatarwa? Ta jiya, saboda ka zai niyan yanzu azhar din jiya zan yi. An fahimta? Yana sallami assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai miƙe zai azhar ta me? Ta yanzu, sai niyan cewa me wannan kuma ta yau ce, saboda tantance me tantance su niyya. Amma duka sallah guda ɗaya, sallah ce guda ɗaya, azhar da azhar. Muna fahimta jama'a? Li'anna kulli salatin laha niyyatun, domin kowace sallah tana niyyanta. Walau kharaja shakhsun ba'da zawali shamsi min baitihi mutahhiran wa dakhala al-masjida wa laysa fi qalbihi annaha salatu zuhr. Yace da mutum ya fito daga gidansa da tsarkinsa ya tafi masallaci bayan karkatawan rana ya shiga masallaci, amma bai taba kudurtawa a zuciyarsa cewa gashi zai sallah azhar ba, kawai ya shiga masallaci.
Wala salatul asri, ko kuma bai kudurta cewa zai sallar asar ba in sallar asar ne lokacin in lokacin ta ne. Wala salatul isha, haka ma in sallar isha'i ne shi ma bai kudurta ba. Walakin nawa bai zalika fardul waqt, sai dai kawai ya kudurta a zuciyar cewa kawai yanzu lokacin farilla da ya zo, amma bai tsaya tantance cewa wannan azhar ce ko wannan asar ce ko wannan isha'i ce ba. Kawai an dai kira sallah kuma zo ya kabbara aka yi sallah, amma bai tsaya tantance a cikin niyyarsa cewa wannan sallar isha'i zan yi ko sallar azhar ba. Fa huwa tujzi'uhu aw la tujzi'uhu. Mala ya ce to yanzu tun da ya niyya ne kawai akan farillan lokaci, to wannan yanzu niyyar ta isa masa ko ta isa masa ba? Mun fahimci abin da gani bi? Bai kudurta niyyar tantance wannan sallah azhar zai ko asar ba, kawai ya niyyar kawai ya shigo masallaci kawai tunda an kira sallah. An fahimta? To zai isa masa ko bai zai isa masa ba? Yace aljawabu alal qa'idati allati dhakarnaha ko sabiqan, ya ce amsa akan misalin da muka ka'ida da muka ambata a baya, la tujzi'u, ba ta isa masa ba, li'annahu lam yu'ayyin adh-dhuhra wa hadha madhhabu al-hanabila, domin shi bai ayyana cewa sallar azhar zai ba, ko kuma bai ayyana in la'asar ne bai ayyana la'asar ba, ko in isha'i ne bai ayyana isha'i ba. Yace to wannan fa shine mazhaba na Hanabila, suna ganin mutum dole sai ya ayyana ta cewa yanzu a zuciyar shi gashi ya kudurta cewa yanzu sallar isha'i ne zai kabbara, sai ce Allahu akbar. Mun fahimci wannan? Ko kuma tun daga gida ya fito da niyyar cewa yanzu azhar na fito yin sallar azhar ne, har ya shigo masallaci yana kudurta a zuciyar shi mai sallar azhar ne, in azhar ci kenan. An fahimta? Wa qila, malai ce kuma wasu sun ce tujzi'u, za ta isan masa, wala yushtaratu ta'yini al-mu'ayyana. Yace wasu na ganin malamai suna cewa ba a sharɗanta dole sai an ayyana ta gata nan yanzu azhar ne zai shiga gashi in kabbara ba. Mun fahimci wannan jama'a? Wasu na ganin haka. Fa yakfi an yanwi salata wa tata'ayyanu salati bi ta'yin al-waqt. Yace babu laifi yayi niyya na ta'ayinin lokaci, ma'ana cewa ga lokacin ya shiga na sallah, ya wajaba a gare ni ban je masallaci in sallah, wannan ya isa masa, in ji waɗannan malama. Yace wa hadha ruwayatu an al-imam Ahmad, wannan kuma ɗaya ne daga cikin ruwaya da aka ruwaito daga Imam Ahmad shi ma rahimahullahu ta'ala, Allah mashi rahma. Fa idza nawa fardul waqti kafa, idan yayi niyyar cewa gashi yanzu lokacin farilla ya zo, ya shigo masallaci ya sallah, ya ishe shi. Wa hadha al-qawlu huwa sahih, mala ya ce to wannan zancen na ƙarshe shine daidai, alladhi la yasi'u an-nasa al-amalu illa bihi, wanda mutane ba sa da yalwan da za su yi aiki kai tsaye sai da shi kawai. Domin ka ce kowa da ya zo masallaci maka sallar magariba da yanzu kana ganin cewa dole sai ya ayyana, to wasu da yawa ba za su ba su ayyana ba, kaga ba su da sallah kenan asali kenan. An fahimta? Saboda me? Saboda mafi rinjayen mutane za su hau kan wannan matsalar ne, cewa suna fitowa kawai an kira sallah, wajibcin wata sallah ta zo yanzu za su shiga masallaci ne kawai, amma in sun ba su ayyanawa. An fahimta? To saboda korin jayen mutane idan aka ce ba tare da wannan ba, da yawa mutane ko ba su da sallah kenan. Li'annahu ahyanan ya'ti insanu ma'al ujla fayukabbir wa yadkhulu ma'al imami biduni an yaqa fi dhihnihi annaha salatu zuhr. Yace saboda wani lokaci mutum zai zo akan gaggawa ya zo ya kabbara tare da liman ba tare da ya zo a zuciyan shi ko a kwakwalwan shi cewa yanzu sallar azhar ne zai kabbara ba, saboda sauri. Kila liman ya riga ya kabbara kafin ya shigo masallaci, yana shigowa yana ƙoƙarin sami inda zai haɗa sauri ya kabbara Allahu akbar ya yi ruku'u. An fahimta? Wannan zai iya wani ayyana wani abu a wannan lokacin? Ba zai iya ayyanawa ba. Muna tare jama'a? Saboda haka ba tare da ya zo a zuciyar shi cewa wannan ita ce sallar azhar ba. Walakin qad waqa fi zihnihi annaha hiya fardul waqti wa lam ya'ti min baitihi illa li hada. Amma ya zo a zuciyar shi cewa wannan fa ya fito ne saboda isa da wani farilla wanda ta zo mashi akan wannan lokacin. Domin wanda me ya fito daga gidansa don wannan ne ya fito, ba wani abu ya fito da shi gidansa ba, wannan abu ya fito da shi. Mun fahimta? Domin batin ya ji an kira sallah ba, in sallah ce misali, kaga ba zai mai ba, ba zai fito masallaci ba. Kaga wannan malam ya ce wannan ya isa masa. Fa alal madhhabi naqul, akan wannan madhhaba ne muke cewa aidha, ma'ana zama mai tata. Wa alal qawl sahih, cewa lalle zance mafi inganci na qul za mu ce la ta'idha. Okay, na'am. Yace li anna hadha yaqau. Okay, fa alal madhhab naqul aidha, Akan mazhaba na farko cewa sai ya ayyana sallan da zai yi, ko ya ayyana azhar ce ko la'asar ko magariba, za a ce maimaita sallah in bai ayyana ba, akan mazhaba na farko. Amma wa alal qawlu sahih, amma a cikin inganci babban zance ingantacce na ƙuru za mu ce la ta'idha, kaka maimaita. Wa hadha yurihu alqalb, wannan ne zai hutar zukatan mutane, li'anna hadha yaqau kathiran, domin wannan na aukuwa mafi yawa. Hatta al-imamu ahyanan yashu wa yukabbir ala anna hadha fardul waqt. Hatta shi liman shekaran kansa wani lokaci yana samun mai mantuwa, sai zo ya kabbara ba tare da ya aina sallar azhar ne ko la'asar ba. Har shi ma lokaci yana yin wannan, kawai yana kabbara ne akan me farillan lokacin da yake akai, farillan lokacin da yake akai. Me yake zo fito da shi? Wani farilla ne zo yi, amma ya ayyana wani farilla ne azhar ne ko la'asar, ko shi ma lokaci bai ayyanawa, in ji mala. Mun fahimta? Fa hadha ala al-madhhab la budda an yu'ida salati ala al-qawl ar-raji la yu'id. Yace saboda haka akan wannan mazhaba ta farko cewa mutum zai maimaita sallah, amma akan magana wanda ke rajihi shine ba zai maimaita sallah ba, sallar shi ta yi. Mun fahimci wannan matsalan jama'a? Mun fahimci matsala? Kenan idan abin da aka fi so shine idan bawa ya fito zuwa masallaci zai sallah, lokacin da ka zo ka fuskanci gabas za ka ɗaga hannu kai kabbara, ka ayyana a zuciyanka sallar isha'i za ka yi, sai ka ce me? Sai ka ce Allahu akbar. Ana son ka halattu a zuciyanka cewa sallar isha'i za ka yi. Mun fahimta? Amma idan ku mutum bai sami yin wannan ba saboda wani ujla, ma'ana gaggawa ko wani makamancin wannan, to ya isa masa, in ji malam. Mun fahimci wannan? Na'am. Sai matsala ta uku, fa'ida ta uku kai min fawaidil hadith, alhathu ala al-ikhlas lillahi azza wa jalla, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qassama an-nasa ila qismayn. Yace daga cikin fa'idan hadisin yana kwadaitar da mutane akan ikhlasi dan Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba mutane kashi biyu. Qismun, akwai yanki na arada bi amalihi wajha Allah wa darul akhirah, akwai wanda zaka yana aiki dan Allah, dan fuskantar Allah da kuma gidan lahira, mana yana yin aiki ne domin Allah ya biya shi sashi aljanna. Akwai wanda ke aiki don wannan. Wa qismun, akwai wasu yanki kuma bil akas, shine kishin haka, su ba suna aiki dan Allah ya biya su ba ne. Wa hadha ya'ni al hathu ala al ikhlas lillahi ta'ala, to wannan yana nufin cewa me kwadaitarwa akan yin ikhlasi ga Allah madaukakin sarki. Saboda kaka taba yin ibada zaka ba wani haushi, wani kasan zai zo yi wani abu wai saboda ya ba wani haushi, musamman inda ake da bambance-bambance na ƙungiyoyi, wani zai zo wai saboda ya zo ya wani abu ya ba wani haushi. Wani ba ibada yake yi amma ya yi domin ya ba wani haushi, bai lada. An fahimta? Wani ma ba ibada yake ba kuma sannan gashi ya yi domin ya ba wani haushi, abin ya yi yawa ko bai yawa ba, kila wani ma bida yake yi kuma sai zo domin ya ba wani haushi. Kaga wannan yayi matsala, ya samu matsala a rayuwarsa, gashi ba alkhairi yake ba kuma sannan kuma yayi ba wani haushi, kaga matsala guda biyu kenan. Wal ikhlas yajibu al inayat bihi wal hathu alayhi. Mala ya ce shi fa ikhlasi yana wajaba a kula da shi kuma a kwadaitar a kansa, li'annahu huwa rakiza al ula al hamma allati khalaqa an-nasu min allati khuliqa an-nasu min ajliha. Qala ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace domin shine mataki na farko ko shine shiri na farko mai matuƙar muhimmanci, saboda dan shine aka halicci mutane, domin Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutum da aljani ba sai dan su kadaita ne wajen bauta. Yasa can mala ya ce wa ma'ana yuwahhiduni wa ma'ana ya'buduni ay yuwahhiduni, ma'ana su bauta man shine me su kadaita ne wajen bauta. الرابع فائدة تهدو من فوائد الحديث daga cikin fa'idojin hadisi ya ce husnu ta'limin nabi sallallahu alaihi wasallam wa zalika bi tanwi'il kalami wa taqsimihi. Yace daga ciki akwai kyakkyawan karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta inda ya nau'antar da magana guda biyu, yayi magana kashi biyu so da ya bayyana bambanci tsakanin su ko ya fayyace wani abin da zai iya shigar ma mutum duhu. Li'annahu qala, domin ya ce innamal a'mal binniyat wa hadha lil amal.
Yace dukkan ayyuka ana musu hukunci da niyoyi. Yace to wannan shine da ɓangaren aiki kenan. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, ai ya ce wa hadha lil ma'mul lahu wa hadha awwalan awlan. Yace shi kuma wannan wa inna ma likulli imri'in ma nawa, cewa dukkan mutum na sakamakon abin da ya niyya. Sai ya ce to wannan yana ta ɓangaren me lil ma'mul lahu, ma'ana abin da aka yi aiki dan shi, dan wa kai aiki, in dan Allah ne to kana sakamakon ladan. Yace wa hadha aula awwalan, wannan shine farko kafin kai aiki to ya kamata ka gyara mai niyya saboda ka samu ladan ka aikata. Amma ka gyara niyya bai ka aikata, to kaman fa ka zo ka rubutu akan ruwa ne, zai tsaya? Ba zai tsaya ba, za ka iya karanta ba, kai karan kanka ba za ka iya harfan da ka rubuta sai dai ka kai to sakwalwa ka, ba za ka iya ganin su ba. Wasani, yanki na biyu ya ce min husnul ta'limi taqsim al-hijrati ila qismain, yana daga cikin kyawun karantar manzo Allah shi ma ta inda ya kasa hijira kashi biyu, shar'iyya wa ghairi shar'iyya, ta shari'a da wanda ba ta shari'a ba. Wa hada min husni ta'lim, wannan daga cikin kyawun karantarwa. Walidhalika yanbaghi lil muallim alla yarudda al masail, alla yasruda al masail ala talibi sardan. Yace saboda haka ya kamata ga malami kar ya koro matsaloli kawai ya zubo su kawai madalibi ya zubo su kawai zubowa, li'anna hada yunsi, domin dan wannan kuwa zai isa zamowa ya manta. In ka zubo matsaloli yanzu kafin matsala a gama da ita ya manta ta farko, shi ma kana shiga ta uku kafin ka gama ya manta biyu. To ba sa mutum na zubo abubuwa haka, ya kamata daki daki, kamar da muka ɗauki abubuwan daki daki ko mun yi magana kan me tantance ibadoji tsakaninsu, tantance ita ibada da me da al'ada. Mun fahimta duk mun ji a cikin karatunmu, mun tantance kaza, tantance kaza. To duka irin wannan matakan a dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya saboda mutum ya fahimci wani abu. To shi ma haka manzo Allah yi da ya fara magana kan cewa me dukkan ayyuka ana masu hukunci da niyoyi, matsala ta farko kenan ko. Sai kuma sai zo ce me kuma dukkan mutum na sakamakon abin da ya niyya. Sai buga misali, duk wanda hijiransa ta kasance dan Allah da manzansa, sakamakon hijiransa na ga Allah da manzansa har zuwa ƙarshe. To shi ma haka yi. Bal alaihi an yaj'ala aslan, ya ce ya wajaba gare shi ya sanya wani asali, wa qawa'idun wa taqayidat, ya sanya wata ka'ida da kuma ƙa'idoji, li'anna dhalika aqrabu li thubut al-ilm, domin wannan shi yafi daidai, yafi kusa da tabbatar ilimi fi qalbihi, a cikin zuciyarsa. Wa amma ma tustaradu alaihi al-masail fama asra an yansiha an yansaha. Yace amma wanda yake zubo mashi matsaloli kawai a kwararo mashi kwararowa, to wannan menene saurin manta wanda zai yi kuwa? Babu wanda fi sauri, saboda zai saurin mantawa nan da nan ya manta da abin da ma aka karanta mashi. Alkhamisa, fa'ida ta biyar, min fawaid alhadith, daga cikin fa'ida wannan hadisi, qurina ko qurina rasul sallallahu alaihi wasallam ma Allah ta'ala bil wawi. Yace an ƙara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Allah da wawun, haythu qala ila Allah wa rasuli. Din aka ce me? Wa man kana hijratu ila Allah, zaka ce me? Wa rasuli. Kaga da wawu aka kawo, an hada Allah da manzansa, shine ma'ana an ƙara nasu tsakanin shi da Allah. Walam yaqul, bai ce thumma rasulihi ba, ya ce fa man kana hijratu ila Allah thumma rasulihi ba, sai kawo wawun. Wata matsala yake sai warware mana kuma yanzu, bari mu kai matsalar sai ku ji ta insha Allah. Ma anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'ta. Yace tare da cewa wani mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah, duk abin da Allah ya ga dama, wa shi'ta, kai ma ka ga dama. Kaga sai hada ko, ya ce ma sha Allah, sai ce me? Wa shi'ta. To barku ji abin da manzo Allah ya ce mashi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce bal ma sha Allah wahdahu, ka ce kawai abin da Allah ya ga dama shi kadai, kar ka da shi, kar ka ce ma sha Allah wa shi'ta, kar ka faɗi haka. Famal farq, malai ce to me bambanci tsakanin su? Wannan hadisi ne kuma daga bakin manzo Allah ya togo, ya ce me? Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi, kaga ila Allah wa rasulihi, can kuma ya ce me? Ma sha Allah wa shi'ta. Manzo Allah ce a'a, ma sha Allah wahdahu. Me bambanci tsakanin su? To bar malai warware mana.
Wal jawabu, malaci amsa, amma ma ya ta'allaqu bi shar'iyya fa yu'baru anhu bil wawi li'annahu ma sadara 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam min ash-shar'i kalladhi sadara min Allah ta'ala, kama qala ta'ala wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Malaci amma ta ɓangaren shari'a, to duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin abin da ya zo daga Allah ne, saboda Allah ya riga ya bashi garanti ko ya bashi cewa me wala yantiqu anil hawa, baya furuci da abin da ya shafi son zuciya, in huwa illa wahyu yuha, ba abin da yake faɗi sai me abin aka mai wahayi. Mun fahimci wannan? To kaga duk shari'a yanda idan Allah ya ce yi kaza zaka yi, haka ma idan Allah ya ce yi kaza zaka iya yi ko zaka yi. To kaga in ka haɗa abubuwan guda biyu, tunda shari'a ne babu laifi, wannan zai haɗa Allah da manzansa ba laifi. Ke za ce mai faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sai ce mai fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, saboda mai shari'antawa ne. Ke sa wanda suke fasarawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi shar'an fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi hukman, haka suke cewa. Mun fahimta? Na'am. Yace saboda me? Saboda Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya ma Allah manzo Allah da'a, to haƙiƙa ya ma Allah da'a ne. Yanzu ya Allah manzo Allah ya ce yi kaza sai kai, dan ya ce kai, kai ma da'a, kai ma Allah da'a ne. An fahimta? Kai manzo Allah da'a kuma kai ma Allah da'a. Kuma wa man ya'si, wanda ya saba mashi fa shi ma saba ma Allah ne. An fahimta? Na'am. Wa amma al'amru al-kauniyya, amma al'amari na kauni, na kauni, an fahimta? Fala yajuzu an yuqrina ma Allahi ahadun bil wawi abadan, li'anna kulli shay'in tahta iradatu Allahi ta'ala wa mashi'atihi. Amma ta ɓangaren ganin dama da zartar da wani abu na kauni, mun fahimci abin da ke nufi na kauni? Misali, ƙara girman mutum ko samun warakan mutum, duk wannan kauni ne, Allah yake kasanta da shi, ko manzo Allah zai kasanta da shi? Manzo Allah ba zai kasanta da shi ba. Kuna fahimta wannan matsalan jama'a? Al'amura na kauni ne shari'a babu laifi, da manzo Allah da Allah, duk wanda kai ma da'a kai ma Allah da'a ne. An fahimta? Amma ta kauni fa, cewa gobe za a iya ruwa ko ba za a yi ruwa ba, wannan wa zai kasanta da wannan? Allah ko manzansa ko dukansu? Allah ne kadai zai kasanta da wannan. Wannan babu mai ba sa hannun manzo Allah a ciki. Kan ba ku fahimta ba yanzu. Ko an gane wani matsala? Yanzu mutum bai da lafiya zai cewa ya Allah ka warkar da ni da manzanka? Me zai ce? Zai ce ya Allah ka warkar da ni, saboda ya san cewa manzan Allah bai da waraka. Domin shi ma na da waraka, da yana da ya tana da waraka, da shi ma cuta bai same shi ba. An fahimta? Da ya kare kanshi ma tun kafin cuta zai same shi. Amma wake kasantar da wannan? Wannan na Allah ne. To shi yasa ne ce me? Amma al'amari ta kauni fala yajuzu an yuqrana ma Allahi ahadun, bai kamata a kamanta ko a hada Allah da kowa bil wawi da wawi abadan, har abada. Li'anna kulli shay'in tahta iradati Allah wa ta'ala wa mashi'atihi, domin dukkan komai yana ƙarƙashin gudanarwan Allah ne da kuma ganin damansa. Sai buga misali, kar wani ce bai fahimta ba. Fa idza qala qa'ilun hal yanzil matar gadan, idan wani ya ce gobe za ruwa zai sauko gobe, tambaya yi ko? Fa qila ya kace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa suka fi kowa sani. Yace fa hadha khata'un, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam laysa indahu ilmun bi hadha, don manzo Allah bai san ilimin wannan ba, sai in an mai wahayi ne. Idan an mai wahayi to zai iya cewa lalle gobe za a yi ruwa, amma in ba mai wahayi ba wannan ba zai ba da labarinsa ba. Shi yasa ku tantance yan uwa. Wani ya ce maka wai in an ce manzo Allah bai san gaibi ba, an rage girman manzo Allah, an rage darajarsa. Me yasa ba labari akan wuta? Me yasa ba labari akan aljanna? Me yasa ba labari akan kaza da kaza da kaza wanda kuma shi bai gani ba? Sai ya ce mishi ai wannan wahayi aka mashi. Dama Allah ya faɗi me? Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai wanda Allah ya zaba daga cikin annabawa, abin da ke ɓoye sai ba shi labari. Yanzu ya zama mai kenan? Ya zama wahayi. Shi ma zai sama mutane, yadda in ya isa mutane shi ma wani zai zuwa ce mai kaza zai iya faruwa ko kaza zai faru. Kamar yadda muka ce maka kiyama za ta tsayu, kana harkon kwanto Kana kwankwanto wannan? Ba ka da kwankwanto. Saboda me? Saboda an riga an yi manzo Allah wahayi kiyama tana zuwa, kuma har ya ba mu labarin yanayin da ta zo. Amma ka tambaye shi yaushe za ta tashi, me ya ce? Mal mas'ulu an habi alam min sa'il. An fahimta? Har zuwa ƙarshe. Mun fahimci wannan qadiyar da malaki kawo mana? Yawa, kar ka zo ka cakuɗa kashin domin ka ci ai gashi can haɗa Allah da manzo, nan kuma an ce kara haɗa, to wani ta kara warwa ba ta kara warwa ba ne. Al'amari na kauni wannan ya shafi Allah ne shi kadai. Kasantar da abu ko rashin kasantar da shi wannan Allah ne, ba wanda ya sai samu Allah hannu a cikin wannan. Amma shari'a wanda yake ma annabi sa wahayi, sai ma annabi ya ce ayi kaza, mara kwankwanto mu ce sai mun ji ka ce mana ga Qur'ani, haka bukatan sai an ce ga Qur'ani. An fahimta? Amma gobe abu kaza zai faru, wannan ilimin Allah ne. Wala ya'lamu wala ta'lamu nafsun ma la taksibu gada wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah ko illa hu wala ta'lamu nafsun ma taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Har zuwa ƙarshen aya. Mun fahimci wannan jama'a? Matsala ya ce matsala, wa idza qala hal hadha haramun an halalun, ya ce idan aka ce maka to wannan abun halas ne ko haramun ne, an fahimta? Kama ce maka shan giya halas ne ko haramun ne, faƙila fil jawab, sai aka ce a cikin jawab Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon suka fi kowa sani. Wannan ai kuskure ko ai daidai? Shi shan giya haramun ne, sai ka kuma baka sani bai ka ce Allah da manzon suka fi kowa sani, kai daidai ko kai kuskure? Kai daidai, saboda shari'a ne. An fahimta? Lallai Allah ya yi manzo Allah wahayin cewa giya haramun ne ko bai mai wahayi ba? Ya mai wahayi. An fahimta? To sai zama kai baka sani ba giya haram ne ko halal, sai ka ce Allah da manzon suka fi kowa sani, kai daidai. Yace fa hadha sahihun, wannan daidai ne, li'anna hukumur rasul sallallahu alaihi wasallam fil umuri shar'iyya, domin hukuncin manzo Allah sallallahu a cikin mai hukunci na shari'a hukumullahi ta'ala, shi ma hukuncin Allah ne madaukakin sarki, kama qala azza wa jalla, kama inda Allah madaukakin sarki ce wa mai tu'ir rasul faqad ata Allah, duk wanda ya manzo Allah da'a to hakika ya ma Allah da'a. Muna tare? Mu je ko mu tsaya? Na'am, lokaci yayi? Bismillah, zo ka tare sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. Idan muka kalli masail da muka tattauna cikin wannan karatu na yau, matsala ta farko, fifita Bukhari akan Muslim ko?
Kuma darajar hadisin da suka ittifaki wajen ruwayansa. Matsala ta biyu shine matsala ta cewa wannan hadisin musulunci na zagayawa a kansa ko da shi da hadisin man amila amala laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Waɗannan hadisai guda biyu, wannan da muke karanta sharhi sai na ta'alikantuwa da me? Da ayyukan zuci. Shi kuma wancan yana ta'alikantuwa da me? Da ayyukan gabbai. Saboda ka duk abin da mutum zai yi ya kamata tsarkake niyya, sannan kuma tabbatar abin nan na da umarni daga cikin shari'a musulunci. Wannan shine matsala ta biyu a cikin karatunmu ko. Sannan abu na gaba wannan muka tattauna a cikin wannan matsala shine idan mutum zai niyan ibada, shin zai iya ko ya zama wajibi sai ya ƙarana niyya ta bambanci tsakanin azhar zai ko la'asar ko kuma magariba zai yi, sannan za ta zamo salar cikakka ko ta zamo karɓaɓɓiya, ko a'a in ya fito daga gida da niyan cewa zai je wata ibadan da lokacin ta ya shiga ya isan masa? Mun ji magani ko cewa lallai in yayi niyya na wancan shigan lokaci na wajibci ya isan masa. Mun fahimta? Sannan mala ya kawo mana bayani akan abin da shafi hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah a lokacin ɗaya a cikin wannan hadisi. Ya bambance mana tsakanin me akwai hani wanda yake babu laifi, akwai kuma wanda yake me manzo Allah ya hana. Idan ya kasance ta ɓangaren shari'a ne, shari'antawa da sauransu, to wannan Allah da manzon dama suke da wannan hurumin. Idan manzo Allah shar'anta wani abu, in ka aikata shi kai ma Allah da'a. Saboda haka wannan in aka hada manzo Allah da Allah a nan gurin babu laifi, ba shirka ba ne, saboda Allah ya ba shi cewa baya faɗin magana kan san zuciya, da abin da ya faɗi an mai wahayi ne. Amma in ya kasance al'amura na kauniya, wannan shine matsalan da ya kamata mutane su kiyaye da kyau. Babu wanda ke da tasarrufi akan kauni, cewa a baka lafiya ko a baka haihuwa ko a yi maka wani abu wanda ya shafi al'amura ta kauni, wannan babu wani ke da hurumi akan wannan sai Allah subhanahu wataala. To wannan ba za a haɗa Allah da manzansa ba a cikin wannan. Shi yasa da ya ce ma sha Allah wa shi'ita, ya ce wannan kuskure ne, manzo Allah ya me ya hana, ya ce abin da dai Allah ya so shi kadai, saboda ganin dama Allah ta rinjaye ganin gaman kowa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mun fahimci wannan? Yasa buga misali ce da za a ce shi ruwa zai sauka ko ruwa zai sauka gadan gobe, ba za a ce Allah da manzon suka fi kowa sani ba, sai da ce Allah shi ya fi kowa sani, saboda shi ya san gaibin abin. Amma da za a ce shin giya haramun ne ko halas, za ka yi cewa Allah da manzon suka fi kowa sani, saboda shari'a ce wanda Allah ya yi masa wahayin cewa giya haramun ne. Mun fahimci wannan? Wannan shine matsala muka tattauna. Sai matsala ta gaba ya ce matsalatu ayyuhuma afdal, al-ilm aw al-jihad fi sabilillah. Wanne daga cikin su yafi, ilimi ko jihadi da ɗaukar kalmar Allah? Da ka je kai ilimi, da ka je ka jihadi, wani yafi falala? Na'am, sun ce ilimi mutlaqan. Malam zai tamyizi, zai abana ka, zai me, zai wani bayani wanda zai fito maka da komai da karara insha Allah. Yace wal jawabu al ilmu min haythu huwa a'lam, ko huwa ilmun afdal min al jihad fi sabilillah. Yace ta hanyar cewa al ilm min haythu huwa ilm, ta kasantuwan cewa ilimi shi ilimi ne, to lalle fa ilimi ya fifi ko fiye jihadi. Li anna nasa kulluhum mutahajuna ila al ilm, domin mutane dukkan su gaba ɗaya suna da bukatuwa zuwa ga ilimi. Kowa yana da buƙata zuwa ga ilimi. In ka ga mutum, shi sa ka ce kar ka zamo na biyar, ka zamo cikin huɗu, ko wani ka zama malami, ko ka zama ɗalibi, ko ka zama mai zuwa inda ake karatu, ko ka zama mai tambaya. Amma kar ka zamo ɗaya wani baya waɗannan gaba ɗaya, za ka halaka. An fahimta? To shi ilimi da kasantuwansa ilimi ya fi jihadi, ya fi jihadi, don mutane gaba ɗayansu kowa na da bukatuwa zuwa ga ilimi, kuma kowa na son ilimi ko? Saboda shi sa ma Bahaushe zai ce mai malam da ya kaka bai san ka bai ce mai malam da Allah dan zo nan, kuma malam da Allah dan yi man kaza. Saboda an jingina shi zuwa ga ilimi, ya san cewa ba na kasu ba ne, ba zai ji haushi ba. An fahimta? Ka kowa na bukatuwan ilimi, kowa yana sa a jingina shi zuwa ga ilimi. To saboda haka taba na ɓangaren ilimi yafi me, yafi jihadi. Wa qad qala al Imam Ahmad, ya ce hakika Imam Ahmad ya ce al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatuhu. Ilimi babu abin da zai iya kama da shi, ko ba abin da za a iya karana shi da shi, amma ga wanda niyyar shi ta zama kyakkyawa.
Mutum ya zo zai ilimi dan Allah, dan ya kawar kanshi daga jahilci, ya karanta da al'umma, to wannan fa ya kamo babban aiki wanda kafa samu wani aikin da zai fi wannan fa za a daɗe. An fahimta? Saboda aiki ne wanda shi yana mai yana fa'idar sana da yana da yalwa, za ta iya fa'idanta da mai ilimin, kuma ta fa'idanta da mai neman ilimi wajen shi, da kuma wanda ma zai nema ga wajen wanda ya nema wajensa. Yasa aka tambaye ka waye fi kowa lada a duniya yanzu cikin wani al'umma, wane ne fi kowa lada? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya karantar da duk wani ilimi da ake karanta na addini. Saboda ka in ka samu lada, shine asalin tushen ilimi ya zo daga gare shi, shi ya sami lada tuntuni, kuma yana samun ladan namu yanzu. Kamar mai mutum ne mai account ko ga account na aikin da yake lokaci yana aiki, sai kuma ya ritaya, kila aikinsa guda 10 ne, sai ya zamo duka branches ɗin kuma suna bashi allowances, kuma yanzu yana wani aiki kuma na daban. Kaga me ga lada, ga me, ga kuma ƙarin wasu riba da suka za su biyo baya. Saboda haka ilimi yana da fa'idi akan wannan. Wala yumkinu abadan an yakuna al-jihadu fardu ainin, ya ce har abada jihadi bai taɓa zama wa fardu ain ba. Mun san fardu ain ya jama'a? Idan muka ce fardu ain, me ake da fardu ain ya jama'a? Kuna fasara ku ce farlan ainihi ko fardu ain, farlan ainihi. Ba haka ya kamata fasara shi ba. Ya kamata fasara shi cewa me fardu ain, a ce me faralin da ya zamo kowa zai makansa, shine ma'ana fardu ain. Ma'ana kullan ya'mal bi ainihi. Kamar sallah, ai wajibi ne kowa ya makansa ko ba wajibi ba ne kowa ya makansa? Yanzu za mu zo mu ce to yanzu tun daga cikin mun shigo masallaci muna da yawa, yanzu al'umman da suke wajen masallaci su koma gida masu yi zaman su, in muka sallah mu yi masu, zai za su yadda? Saboda mai saboda fardu ain ne. To jihadi ma ya ce jihadi bai taba zama fardu ain ba, fardu kifaya ne. Yanzu misali aka samu ga kafirai nan suna so su hana musulmai su ibada, kuma sun ce a fito a yi jihadi, sai aka samu wasu musulmai wanda za su iya kare musulmai daga waɗannan kafiran, dole sai kowa ya je? Ba dole sai kowa ya je ba. In waɗanda suka je suka kare musulmai shikenan ya isa. Ga dalili malam zai kawo mana, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Allah ce bai kamata ga mu'minai su fita yaƙi gaba ɗayan su. Wa ya fallanta yaƙin? Allah. Kuma ce bai kamata ga mu'minai su tafi yaƙi kafatan ɗinsu. Sai mala ce falau kana fardu ainin la wajaba ala jami'il muslimin, da ya kasance fardu ain ne da ya zama wajibi akan dukkan musulmai, idan an ce za a je jihadi kowa fita. Ya ce sai Allah ya ce mai falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatu, batun ta wani kowane ɓangare daga cikin ɓangarorinsu za a samu wasu ɓangare daga cikinsu ba, ai qa'adatun ta'ifa, mana batun a ce cikin ɓangaren suka tafi yaƙi an samu wasu ɓangare su kuma sun zauna saboda ilimi, liyatafaqahu fi din, saboda su nemi ilimin addini, su yi fiqhu akan addini, wal yunziru qawmahum idza raja'u ilaihim, kuma su yi ma mutanen su gargaɗi idan sun dawo, idan an je jihadi, idan an ci nasara, wanda suka dawo suna buƙatar su ma me a masu nuni ilimi, saboda me sun tafi yanzu sun je yaƙi, kila ma kwanakin baya an yi ta sallah ma akan filin yaƙi, ko kuma ana yin sallah ma a cikin tsoro, wannan tsaye, wannan sujuda, wannan tsaye, wannan ruku'u, wannan kaza, kila haka aka yi sallah. Magana ilimi yana zuwa ibadan ma da ake yin shi, bare ma magana ilimi. To saboda haka idan suka dawo sai waɗanda suka zauna suna karantarwa, suna karatu, suna koyon karatu, suna ana karantar da su, su kuma su dinga masa gargaɗi, a abu kaza ba daidai ba ne, ai wahayi ya sauka daga manzo Allah ya ce kaza. Kaga irin wannan misali, an fahimta? Yace la'allahum yahdharun, saboda me su fadaku akan abubuwan da za su yi na laifi, na kuskure. Walakin bi ikhtilafi al-fa'il wa ikhtilafi zaman. Yace malai ya ce to amma shi fa ilimi zai zamo yafi jihadi, amma wannan fa zai zamo da saɓani ta wajen mai yin aikin ilimin ko mai aikin jihadin, da kuma saɓanin zamani. Zai bayani ya ce qad nuqila li shakhs, idan ka nakalto ga mutum cewa al-afdalu fi haqqihi al-jihad, za a yi nakaltowa ga mutum a ce kai yin jihadi akan ka shi ya zama wajibi, wajibi ne ke akan ka kai jihadi. Wal akhar al-afdalu fi haqqika al-ilm, Shi kuma wanda za ce mashi, to kai abin da fi wajibi akan ka shine me? Ka je kai ilimi. Mun fahimta? Kun ga yanzu mutum guda biyu ne. Wannan an ce jihadi ya zama wajibi a kansa, wannan an ce me? Ilimi. Saboda me? Bar mu ji. Fa idza kana shuja'an qawiyan nashidan wa laysa bidhaka dhaki fal afdal lahu al jihad. Idan aka sami mutum gashi jarumi mai matuƙar ƙarfi, kuma gashi da nishadi inda magana ɓangaren yaƙi ne, amma kuma gashi laysa bi zaki, bai da zaka, in la karanta da shi yanzu ba zai iya mahaddacewa ba, a karanto aya ba zai iya maimaitawa ba, a karantar da shi sai an sha wahala, an sha wahala, kila ma ya sati bai iya aya ɗaya ba. To wannan jihadi ya fi masa, shi ya fi farilla a kansa, saboda wannan hanyar da shiga aljanna cikin kankan lokaci kenan. Ta yi wanzu a ce to ya tsaya a karanta da shi Fatiha, kafa kan Fatiha ya rasu, amma aka je yaƙi kuma hawa sai aka canza ajali fa, kaga ya shahada. To ya wancan din ya fi mashi wannan, saboda ilimi ya sai ka karanta ka sani ka aiki da shi zaka sami lada ko? To ilimi shi wani ba shi wahala, amma hanyar da sami aljanna fa cikin ƙanƙanin lokaci zai samu da ya je jihadi. To wannan jihadi shi ya fifiko a wurinsa. Kun fahimci wannan mutumin jama'a? Kun fahimci bayani akan wannan mutumin kai? Na'am. Ya ce li'annahu alyaqu bihi, domin shi yafi dacewa da shi. Wa idza kana zakiyan hafizan qawiyal hujja fal afdal lahu al ilma wa hadha bi'tibari al fa'il. Yace idan ka samu mutum mai tsananin tunani wa mai kaifin tunani kuma mai tsananin hadda, gashi in yana son ya kawo dalilai na abubuwa zai dinga rattabo dalilai, idan abu kaza dalili shine kaza, abu kaza dalili shine kaza. To wannan abin da falala a kansa shine mai yayi ilimi. An fahimta? Saboda shi nan hanyar shaf shaf za a sami hanyar shiga aljanna nan da nan. Ta yi je jihadi bai zama mashi kuma ajalinsa ba, ya dawo. To tazarar da aka samu tsakanin me? Tsakanin neman ilimin sa da jihadin da ya je, an sami tazarar mai da ya tsaya ya yi karatu zai iya karanta da mutum 10 kila ba ko fiye da haka ma. Kaga falalansa zai fi na wancan wanda yake shi bai da ƙarfin hadda, kila ma ayoyi ma suna mashi wahalar haddacewa. Mun fahimci wannan jama'a? Ya mala ce wa hadha bi'tibaril fa'il, wannan fa yana faruwa ne ta ɓangaren lura da wanda zai aiki. An fahimta? Shi yasa wani lokaci zaka ga in aka zo yaƙi, zaka mafi yawan wanda suke shiga yaƙi zaka ma ba su ma daga cikin ma manyan manyan mutane wanda suke masu kima wajen jama'a sosai. Kuma sai ga Allah ya ba su sa'a, ko daga mutum ya sami shahada, ko kuma ga Allah ya ba su sa'a sun kuma ci galaba akan wanda kuma ake son a ci galaba akan shi. Sai kai ta mamaki, ashe wani ma gashi dan iska ne, amma kuma alhamdulillah. Haka zaka ji wani yana cewa ko? Saboda me? Kaga a nan yanzu inda zaka zo ka ce zauna a karantar shi karatu a nan ma sallama da yake zuwa. An fahimta? Amma sai ga kuma shi wannan kuma mai sauƙi ne shi aure shi, ya saba da shige da fice. An fahimta? Shige da fice, ya saba da shige da fice akan rigingimu da suke yi misali, sai ga wani rigimu ma shi ma ti mai sauƙi ne zai shiga. Kaga nan ya fi mashi da ya zauna wajen ilimi, saboda wajen ilimi zai je diya damu ma yanzu yana zauna sai ga diya damu cikin jama'a, shi yana ganin ma kai diya takura. An fahimta? To kaga wannan mafifici a wurin shine mai ya je sallah, ya je mai yayi jihadi, ta yi wa ya sami nasara a can, da an ɗauke abin shi kenan ya sami hanyar shiga aljanna cikin ƙanƙanin lokaci. Wa amma bi i'tibari zaman, amma ta ɓangaren lura da zamani, fa innana idza kunna fi zamanin kathura fihi ulama wahtajat thughur ila marabitina fal afdalu al jihad. Yace amma ta ɓangaren lura da me, dan ce an ga magana da me, lura da mai aiki sun kasu kashi biyu ko mun ga mai bayani. To ta lura kuma da zamani, idan aka sami wani zamani ga malamai sun yawa, suna iya kawo hujjoji in ana buƙatar matsalolin addini sun zo su kawo hujjoji su warware matsaloli, amma kuma gashi kuma akwai wurin da kafirai za su shigowa su yaƙi musulmai. To wannan abu ne fifiko shine mai mutum ya fita ya je can a tsare mai, a tsare hanyar kafirai, in an kashe shi shikenan ya shahada, in kuma ya kashe ya yi mai, ya yi jihadi. Saboda me? Saboda in ma ya zauna ko za su mai gurbinsa. Misali kama ce mu ɗalibai misali yanda babu da ilimi, aka zo aka ce ga malamai nan birjit a cikin unguwan Dosa misali, to me za ka zo ka ce ma? Me za ka ce? Babu ne za ka ce ga malamai nan sun isa sun mai maka gurbi, ba buƙatar ma ka ce wani abu tun da kai ɗalibi ne. To amma yanzu Wasu abubuwan kawai ana yin su ne saboda rashin malamai, amma ba ta ce ba malamai mun wada yanzu muna can kila sai dai ka ce kana hadda littafin ka ko kana wani abu naka, saboda kai ma ɗalibi ne. An fahimta? To aka samu malamai sun yawaita, duk wani matsalan da ya za su warware lafiya lau. Kai kuma gashi kai ɗalibin ilimi, to yanzu da ka tsaya kai ilimin nan a wannan lokacin, tun daga malamai sun yawa, ɗalibai ma su yawa ko? In malamai suka yawa, ɗalibai za su yawa ko ba za su yawa ba? Za su yawa. To ga malamai sun yawa, ɗalibai sun yawa, kai sai ka je ka tsare kuma wani abin da mai lokacin ana bukatansa. Lokacin bukatuwan jihadi ya fi bukatuwan ilimi saboda akwai shi. An fahimci wannan? Wani shi ta lura da zamani idan zamani ya zo. Sai ce wa in kunna fi zamanin, in kuma kasance cikin wani zamani ko tafasha fihi jahal, wanda jahilci ya yaɗu a cikinsa, wa bada'atil bid'u, kuma bid'o'i suka fara, wa tazharu fil mujtama wa tantashiru, fal ilmu afdal. Aka sami ga bid'o'i sun yaɗu a cikin al'umma, abin da yake daidai ana ganin shi ma bata ne, abin da yake bata ana ganin shi ne daidai. To wannan lokacin mafifici a wannan zamanin ka je kai ilimi, saboda ka kawo gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka mai da mutane akan gaskiya in sun kuskure. Wannan ka shiga cikin mutanen da manzo Allah ya faɗi cewa me ya ce sayati ala nasu abana kai bada al-islamu garibun ko wa sayudu gariban kama bada. Musulunci ya fara bako kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Faɗuba lil ghuraba, manzo Allah ya ce madalla da baki. Sahabbai suka ce manhum ya rasulullah, su waye waɗanda ya manzo Allah? Wata ruwaya ya ce me alladhina yuslihuna idza fasada an-nas, wanda suke gyara idan mutane sun lalace. Mutane sun lalace, ilimi yanzu ba ilimi ake kallon sa ba, abin da ke jahilci ne shi ake kallo ilimi, abin da ke ba sunna ba na ganin shine sunna. In ka zo kana dan baka sunna ana ganin ka kai ne mai mummuna aqida. To wannan lokacin ilimi ya kamata a yada saboda al'umma su gane ga daidai ga wani ba daidai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan shine a taƙaice, ina ga sai mu dakata anan saboda mun sami gaban da zamu tsaya kenan. Fa'idoji masu ɗimbin yawa idan mutum ya lura da wannan karatun da muka yi yau, yana da matuƙar amfani, bawan Allah ya kiyaye shi, saboda zaka samu fa'idoji masu ɗimbin yawa. Saboda haka ya kamata ɗalibai a dage a yi muraja'a abin da ya shige. Idan an zo karatu na gaba, kafin a fara sai kai tambaya, saboda wannan fa'idojin da malai ya kawo mana gwalagwalai ne masu ɗimbin yawa ga mutumin da yake bai abin nan. Shi yasa ake son ɗalibi ya zama littafin kansa. In kana littafi naka to yafi. An fahimta? Shi yasa muke son mu dinga abin nan dukkan masallatan da muke karatu ya kamata a ce akwai haɗin kai. Idan ɗalibai suna tare aka samu wani ɗalibi bai da littafi, to ya ka fahimci bai da shi, ya kamata a yi mai a haɗin kai a sai mashi. Wannan shine musulunci, haka ake. An fahimta? A sai ma ɗalibi littafi, ka sami sadakatar jariya kai ma, saboda ka yi amfani da abin da za ka iya a wani lokacin da ake bukatansa. To kuma duk abin da za ka yi lokacin da ake bukatansa to yana da matuƙar amfani. Shi littafi na masallaci yanzu da an ɗauka aka aji, idan baka da masallacin ba za ka iya ɗauko kai muraja. Kila ma ka zo masallacin wa yake da ki, kila sai wani mai ki ma ya zo ko wani ki yake hannunsa ko wani sai da ake ajiye ki. Kaga ka ɗauka kai muraja wani aiki ne, amma in kana shi a gida fa, da lokacin da ka tashi za ka ɗauki littafin kai muraja'a, za ka sami fawaid, kila ma kana haddacewa kafin a dawo, tunda karatun sati sati ne. Mun fahimci wannan? Saboda haka ya kamata a bashi muhimmanci yan uwa. Wannan shine abin hanyar tsira, saboda mu namu mu faɗi abin da yake daidai, kuma ku naku shine kuma in kun ga gaskiya ku karɓa, sannan kuma a ɗauke ta cikin aiki saboda a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa muku albarka gaba ɗaya. Saboda gaskiya wannan masallaci alhamdulillah, al'umman masallaci suna ba da goyon baya wajen karatu sosai gaskiya. Tun daga haciya man gashi na a zaune, ga limamai a zaune, ga sauran mutane da ladan ga sunan kowa a zaune na al'umma unguwa. Kaga alhamdulillah, an fahimta? Alhamdulillah. Wani masallacin aka je da an fara karatu duk mutanen unguwa za su fita, sai dai da wasu unguwa su zo wani su suke bukatan karatu, sai ga duk ba wani dan unguwa a ciki. Sai kuma an kira sallah Allahu akbar Allahu akbar, sai ga me? Sai ga kuma yan unguwa sun zo sun cika wuri. An fahimci wannan? To kaga wannan fa'ida ce, duk wanda Allah ya bashi dama zai iya zauna nake karatu. Falalan zaman kawai, manzo Allah yake cewa mala'iku za su shimfiɗa ma fuka-fukai ne ka zauna akka, ka zauna a bana su shimfiɗa ma fuka-fukai saboda girma da kuma yarda da abin da ke karantawa. Kuma manzo Allah ce duk wanda ya kama hanya yana neman ilimi a cikin sa, Allah zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Kaga ashe karatu hanya ne na me? Cikin hanyar da Allah zai sauƙaƙe maka shiga aljanna ne. Allah ya sa mu samu fawaid na cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Idan akwai tambaya sai ayi, idan kuma babu shikenan sai mu dakata ana insha Allah. To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.